Assalamu alaikum 'yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Yadda daren wafatin Imam Ali alaihi salam yake gudana a masallacin Kufa, a inda a nan ne la'antaccen Allah Abdurrahman bin Muljam la'anatullahi alaihi ya yi sara akan Imam Ali alaihi salam a lokacin da yake sujjada. A wannan daren na shahadar Imam Ali alaihi salam, wato daren 21 ga watan Ramadan, wanda yana daga cikin dararen da ake sa ran Lailatul Qadr a cikin shi. Imam Ali alaihi salam ya yi shahada a cikin watan Ramadan shekara ta 40 bayan hijira, sanadiyyar sarin da Abdurrahman bin Muljam la'anatullahi alaihi, ɗaya daga cikin kawarij, ya yi masa. Yana tsaka da sallar asuba a cikin masallacin Kufa a Iraki. Daidai lokacin da Imam ya yi sujjada, a lokacin ne lokacin da zai ɗago ne Abdurrahman bin Muljam la'anatullahi alaihi ya kai mashi wannan saran. Ya sare shi ne tun ranar 19 ga watan Ramadan. Allah ya karɓi rayuwar Imam a daren Juma'a 21 ga watan Ramadan shekara ta 40 bayan hijira, wadda ta yi daidai da 31 ga watan Januwari ta shekara ta 661 miladiya. An binne jikinsa mai tsarki a masallacin garin Najaf da ke Kufa, wato Iraki. Wakilin Malam Yasir Salawagini ya yi ƙoƙarin ɗauko mana yadda taron juyayin shahadar ta Imam Ali alaihi salam yake gudana a masallacin na Kufa.
A wannan dare na 21 ga watan Ramadana, ɗaruruwan mutane ne suka bumbunto suka shigo wannan masallaci na Kufa domin gudanar da wannan juyayi na tunawa da ranar da wato ko mu ce daren da shugaban muminai a Imam Ali alaihi salam ya yi wafati a cikinsa, wanda tun bayan saran da Ibn Muljam ya yi masa a masallaci a lokacin da yana cikin sujada, wato sai ya kasance ya ci gaba da gudanar da jinya har zuwa irin wannan rana, wato ta ranar 21 ga wata, wanda a ranar ne ya koma ga Ubangijinsa. Wannan ya sa ɗaruruwan Shi'a suke zuwa daga ɓangarori daban-daban na sassan duniya domin gudanar da wannan juyayi a wannan masallaci, musamman saboda shi wannan masallaci a nan ne aka sari Imam Ali alaihi salam ɗin kamar yadda ya tabbata a tarihi. Mutane ne suke taruwa suna karanta waƙoƙi na nuna juyayi da kuma bayyana alhininsu kan abin da ya faru a irin wato wannan wata a ranar 19 ga wata na saran Imam Ali alaihi salam da aka yi a wannan masallaci mai albarka, wanda hakan ya sa ya yi sanadiyar shahadar shi kamar yadda ya gabata. Bugu da ƙari, ana gayyato manya-manyan malamai da suke hawa mumbari suna ba da tarihin yadda al'amarin ya faru da kuma karanto irin wasiyo da Imam Ali alaihi salam yake yi wa iyalan gidansa kafin ya bar duniya, wanda daga ciki za ku ji inda yake karanto a irin yanayin yadda yake wasiya ga iyalan gidan shi domin su kula da al'amarin da ya shafi addini da kuma a ɗaukan matakin da ya dace ba tare da wuce gona da iri ba ko abin da ake ce ma musula. Wannan dai shine kaɗan daga cikin abin da muka iya ɗauko muku. Yasir Shahid, UG Channel TV daga Karbala.
Dubban al'umma ne maza da mata suka halarci masallacin domin bayyana alhininsu akan wannan babban rashi na Imam Ali alaihi salam a wannan dare na 21 ga watan Ramadana. Amincin Allah ya tabbata ga Imam ranar da aka haife shi da ranar da ya shahada da kuma ranar da za a tashe shi yana cikin rayayyu. Wassalamu alaikum. Aminatu Sani Tsafe, UG Channel.